Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wani hoto na mayor mai garin ƙasar New York wanda ya girgiza duka wasu maƙiyan addini. Sannan kuma daga yaƙin Iran, shugaban ƙasar Amurka Trump ya ce ma babban jirage masu ɗaukan man fetur daga ƙasashen Larabawa su hita da su ta Hormuz kenan na Iran. Ya ce musu su yi mazakunta su shiga da jiragen su. To wasu kaftin na jiragen ruwa nan sun saurari shawarar Trump, amma ba su ji daɗi ba. Daga Lebanon kuma akwai wasu ƙungiya da ake kiransu Hezbollah wanda Isra'il suka ce sai sun maida su shekara 20 baya da ta wuce. To abin ya wakana, sun maida su shekara 20 baya da ta wuce, amma wata irin shekara 20 ce. Farko dai wannan hoton da kuke gani hoton Mamdani ne, wanda shine sabon zaɓaɓɓen mayor na New York, mayor na New York kenan. Wannan ya tahi ne jiya a Capitol na city. In an ce Capitol a Amurka ana nufin kamar ofishi ne wanda ake manyan taro a wajen shi. To sai Mamdani ya je zamna ya yi iftar tare musulmi a wurin. Abu ne normal, babu wani matsala, shi musulmi ne, an zo iftar ya zamna New York, kuma gari ne wanda akwai shi da duka ƙabilu da duka addinunuka, kenan ba wani matsala ba ne. To amma maƙiyan addini sai suka tashi wai suke cewa yanzu shikenan ƙasar Amurka ta zama ƙasa ce musulmi za su yi kontrolanta, musulmi za su amshe musu, propaganda ta banza da suka saba yi. Abin da masu ƙin musulunci nan suka ƙi faɗi kuma suka nuna ɓacin ransu kawai don musulmi ya je ya yi iftar a Capitol shine na cewa Mamdanin nan da ya zo a Christmas a December ya je ya Christmas kin shi da Kiristoci, babu wani matsala. Bayan kuma an zaɓe shi ya je ya kai ma Yahudawa ziyara a wuraren su, babu wani matsala. Amma ba su yi wannan maganan ba, kawai in an yi abu ne na musulunci shine yake ɓata musu rai. Idan mun fara cikin yaƙin Iran da yake faruwa, shugaban ƙasar Amurka, tunda Iran ta hana fitan mai daga Mudik Hormuz kenan, daga Hormuz Strait, sai ya ce ma wai masu jiragen ruwa nan wanda sun kasa ita kawai su yi mazakunta su shiga, ba wani abun da zai faru da su. Akwai wasu wanda suka ɗauki wannan risk suka shiga, amma ba su ji daɗi ba. Jirage alal guda uku na ruwa na masu ɗaukan man fetur da yawa sun bi wannan hanyar, amma gudansu gaba ɗaya Iran ta sa mishi bama ya tashi, biyun su kuma sosai wuta ta taɓa su, sun kasa hucewa. Abin da ya ƙara nuna ma duniya na cewa har yanzu Iran ita ce take kontrolan wannan hanyar. A yanzu kuma ƙasar China kaɗai Iran ta bata izini ta ruka ta, a sababin cewa China ta kama ma Iran a wannan yaƙin na hanyoyi, hamma da ake zancen tana ba ta bayanai na sirri wanda Iran take samu ta riƙa kai hari a wurare daidai inda amma akwai ko wuraren zaman sojan Amurka ko kuma hare-hare da suke kaiwa a cikin ƙasashen Larabawa ko kuma hare-hare da suke kai ma ita ƙasar nan ƙarama ta Netanyahu. Daga Koriya ta Kudu, tunda Koriya biyu ne ko, akwai Corée du Nord, akwai Corée du Sud. Ku gaya mana a Hausa, kudu ita ce Sud, yanzu ana zancen Corée du Sud. Corée du Sud wanda ita ce capital kinta Seoul kenan. Shugaban ƙasanta wasu 'yan kwanaki da suka wuce sai ya nemi da ambassador kin Corée du Nord, matashi mai nukiliya, wai su zamna su sasanta da a yi zaman lafiya don wasu duka wasu hayaniya su kashe ta a tsakaninsu. Ga wanda bai sani ba, wayannan Koriyan guda biyun nan a cikin île ɗaya suke, amma sun rarrabu ƙasa biyu. Gefen wancan yana da nukiliyan shi, gefen nan na ƙasa ba shi da nukiliya, amma wai Amurka ce take tsaron shi, kuma ba su shiri tsakanin wayannan Korekin guda biyu. To shi shugaban ƙasar Koriya wanda Amurka take tsarewa sai ya nemi ambassador mai nukiliya su zamna su sasanta satin da ya wuce da a yi maganar zaman lafiya. Menene sababin wannan abun? Yanzu sai aka samu labarin gashi nan na cewa a bidiyo daga talabijin kin Corée du Sud, ƙasar Amurka ta fara kwashe kayan tsaronta, manya-manyan radar wanda ta je ta aje don ta kare wannan Corée du Sud kin. Ƙasar Amurka yanzu ta je ta fara tattaro su, tana ɗauke su, ta maida su Middle East kenan, za ta je ta ƙara tsare Israel ko kuma ta sa cikin yaƙe-yaƙen nan da suke. Corée du Sud sai suka gane na cewa ashe sun gane kuransu. Ƙasar Amurka wannan na'urorin da ta je ta sa a cikin ƙasarsu ba don su tsare su ba ne, don su nemi ne in wani lokacin yaƙi ya zo su nemi su bugi waccan Koriya ta North kin. Sai muka gane da cewa ashe shugaban ƙasar Corée du Sud da ya nemi Corée du Nord su zauna su sasanta, tsoro ne don ya san abin da yake da. Abin da ya ƙara nuna mana kamar ƙasashen Larabawa da Amurka ta bar su babu tsaro, haka gashi nan ta ɗauke ma Corée du Sud kayan tsaronta ta bata. Wannan mutumin yanzu in an kwan biyu yana iya kai musu yaƙi Darasin kuma da ya kamata mu 'yan Afirka mu ɗauka na cewa ƙasar Amurka bata zuwa gidan kowa ta aje sojawanta wai don ta tsare shi. In ƙasar Amurka ta kawo maka sojawanta a ƙasanta, a ƙasanka, ta zo ne ta kana da wani arziki ne tana so ta kwashe, ko kuma a makwabtanka akwai wasu mutane da ita Amurkan take gaba da su, shine take kawo sojawanta ta aje, ba wai don ta tsare ka ba. Hezbollah ƙungiya a Lubnan ta wanda take yaƙin Isra'il shekara da shekaru da suka wuce. A wani rahotannin manyan sojawan ƙasar ƙaramin ƙasar nan ta Yahudawan zamani suka ce sai sun yaƙi Hezbollah, sai sun maida su shekara 20 baya da ta wuce. 20 baya kenan, ana zancen kamar wajejen 2006, lokacin nan ne ƙungiyar ta yi ƙarfinta sosai kuma ta yaƙi Isra'il. To abin da ya faru yanzu shine na cewa a wannan satin, daga jiya nan wajejen 10 zuwa 11 na wannan watan na Mars, Hezbollah ta koma ƙarhinta kamar ƙarhin shekara 20 da ta wuce. Tunda hare-haren da Hezbollah suka kai ma Isra'il wuta ce suka yi musu, ruwan wuta ce suka yi musu a cikin jiya da dare, wanda hama Isra'il ya zamanto yaƙin tana yin shi ne daga côté daban-daban. Ga buman Iran nan suna zo mata, sannan kuma ga Hezbollah da take da makwabtanta. Hadarin Hezbollah ga Isra'il shine na cewa daga Lebanon a mota ne, frontier gare su a kusa suke, suna iya shiga su yi yaƙi ta ƙasa su kama ma Iran idan za su iya. Abubuwa sai ƙara ɓace ma ƙaramin ƙasar nan suke. Amma Amurka, Trump har ya hito cikin wani bayani wai ya ce su ne suka ci yaƙi, wanda mutane da yawa suke mamaki wai Trump yana bacci ne ko kuma menene yake faruwa a cikin kwakwalwan shi. A ƙarshe, a Bahrain, wasu bama-bamai suka sabka a matattaran man fetur kin Bahrain a cikin jiya da dare, daren 11 zuwa 12 nan na Mars. Bayanai sai suka hito da gaugawa daga wajejen Turawa na cewa ai Iran ce ta bugi wurin nan. Iran ta hito ta ce ita bata bugi wurin nan ba. A kuma cikin bayanai suka ce ai wannan bomkin da ya je ya bugi matattaran man fetur a Bahrain ya taso ne daga ƙasar Emirates. Wannan ba wai na ce muku tabbaci, wannan shine bayanan da suka hito. Har yanzu ana neman daga ina ne ya hito. Amma Iran a cikin talabijin sun hito sun ce su ba su suka kai ma Bahrain wannan harin ba. Sannan kuma wasu bayanai suka ce ai bomkin nan daga wurin zaman Turawa ne, daga wurin zaman Amurkawa kenan a Emirates, shine ya zo ya bugi wannan abun. Abun da Israel da Amurka suke har yanzu, ƙoƙari ne suke su sa Larabawa su riƙa kai ma Iran hari, Iran ta maida, don su Amurkawa da Israel su zamna a côté suna kallo. Larabawa kenan da Iran, musulmi ne kenan su duka, su ci kansu. In sun gama da kansu sai Amurka da Israel su zo su share wurin su zamna. Abin da Larabawa ya kamata su yi hattara su kiyaye, kuma abin da mu kanmu musulmi ya kamata mu gane, wannan yaƙi musulmi ne muke addu'an su ci, wanda kuma su ne Iran muke musu fata nasara insha Allah. Wannan labarurukan da suka faru kenan a cikin ranar zuwa 10 da 11 da 12 nan. Sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran ƙarin bayanai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.